Assalamu alaikum masu sauraronmu a cikin wannan shirin da muke karanta littafin Labarin Lukman. Ga mu a episode na gaba, a yi sauraro lafiya. Kishiran tafiya suke ta yi tare da Zairiyana, suna ta tafiya, garin ya ƙi zuwa. Tafiya suke yi suna ta ɗiban hanya, amma har yanzu ba su kawo wannan gari ba. Sakamakon Kishiran ya yi amfani da hasken zumra yana ta ƙara wa wannan gari nisa, domin kada Zairiyana ta gano garin ashe kusa yake, ƙarya yake yi. To dai suna ta tafiya suna hira, har Zairiyana ta fara gajiya. Zairiyana ta fara ƙorafi tana, "Wannan gari na kuwa har yanzu ba a zuwa ne? Wannan wani irin gari ne haka mai nisa?" Sai ce, "Wannan garin ne mana." Ta ce, "Eh, na san wannan garin ne, to amma ai gidan naka ne yayi nisa, sai in ji kamar wani gari za a je." Sai Kishan ya ce, "A'a, ai an kusa kaiwa, kar ki damu." Sai Zairiyana ta ce, "To ni gaskiya yanzu na gaji. Ga wasu bishiyoyi can, in an wuce wancan gungume man dutsen, gaskiya da mun kai nan wurin dole hutawa zan yi. Ko kina so ko ba kya so. Ke na gama ko a jikinki." Sai Kishan ya ce, "A'a, gaskiya ni ma dai ina gajiyan fa. Kawai dai ina daurewa ne tunda ni da garinmu ya zan yi." Sai Zairiyana ta ce, "Kin gani, ke ma gari kike cewa. Ai na gaya miki wannan gidan naku akwai nisa, yadda ka san gari za a je." Suna ta tafiya, suna ta tafiya har suka kawo wurin wayannan bishiyoyi. Sai suka matso bakin bishiyoyin nan domin su zauna, su sha iska kuma su huta, kana su ci gaba da tafiya. To Zairiyana sai ta zauna a bakin wani rami bata kula ba. Ashe ramin wani maciji ne. Wannan maciji ya gawurta sosai, ya kakkashe mutane da dama. Domin shi dafin nasa in dai ya sare ka, to ko baka mutu ba za ka jigata. Zairiyana dai suna ta hira da ƙawarta, wato Kishiran, ko kuma a ce Rukunana. Ba a jima ba sai ga wannan maciji ya mirgino daga cikin ciyayi ya fito ya doshi wannan ramin nasu. To ita Zairiyana bata kula ba, kuma ita ce take bakin daidai inda macijin zai zo ya shiga. Shi kuma Kishiran yana ɗaya ɓangaren. Ma'ana dai Zairiyana tana hira a wani ɓangare, shi kuma Kishiran yana ɗayan gefen. Amma macijin yana gangarowa ne zuwa ɓangaren da Zairiyana take. To shi Kishiran yana ba ta labari suna ta hira, ta juyar da fuskarta, shi kuma macijin ya kusa tahowa. Ba su kula ba dukansu. Shi kuma da ya zo kusa sai ya hangi mutane sai ya fusata sosai don ya ga sun kare masa rami. Kuma shi maciji baya son a kare masa rami kwata-kwata. To da ya kusa ƙarasowa wurin wa'innan mata sai ya fasa kai, sai ya kawo sara a daidai saitin kumatun Zairiyana. To shi Kishiran ya ji a jikinsa domin ya ɗan ji motsi kaɗan, kuma duka 'yan garin Kishiran saurinsu ya wuce misali. Domin kai abin da kake gani yana da sauri sosai, a wurin Kishiran abu ne yake tafiya a hankali. A taƙaice da za ka iya cewa su duniyar su Kishiran yadda suke ganin ta kwata-kwata a hankali suke ganin ta, ba sa ganin mutane suna sauri ko dabbobi suna sauri ko ƙudaje suna sauri da sauransu. Kuma za ka iya cewa su Kishiran kamar ƙannen aljanu ne, domin aljanu su suka rene su. Saboda haka yana juyowa sai ga wannan maciji ya kawo wannan sara, sai ya sauri ya amfani da hasken zumra, sai ya make macijin, macijin sai ya gefe ɗaya. To amma da yake cikin sauri ya make shi bai ma same shi sosai ba. Wannan maciji sai ya ƙara murginowa da sauri da yake kusa da Zairiyana ya faɗi. Sai ya kai sara na biyu, shi kuma Kishiran ya kawo duka bai same shi ba. Saboda haka sai je ya samu Zairiyana a ƙafa. Ya kuma ɗura mata dafi sosai. Ta yi ihu, ta yi tsalle, tana ciwo, wayyo ciwo. Amma maimakon ta faɗi a ƙasa tana mirgima sai ta sauri ta tashi don saboda ta san in ta faɗi a ƙasa akwai matsala, zai iya dawowa ya sare ta. Kishiran sai ya ji haushi sosai, idanunsa suka kawo haske na zumra sosai. Saboda haka gaba ɗaya kamanninsa sai ya dawo na Kishiran. Ita kuma matar ta gani ga mamaki da kiɗa, ga raɗaɗi na maciji, ga kuma macijin kansa. Kishiran da ya ji haushi sai tafiya mai sauri a cikin duniyar su taɓa caccu, sai ya kamo kan wannan maciji sai ya fasa sa. Zairiyana al'amarin ya mata sauri sosai, kwata-kwata ga haske kawai ta ga ya wurga. Bata ma san me yake faruwa ba saboda saurin ya wuce misali. Cikin ƙiftawa ido sai Kishiran ya kuma dawowa. Shi kwata-kwata ma bai kula cewa siffarsa ta canja ba. Sai ya jiyo ya kalli Zairiyana ya ce, "Kin ji ciwo? Sannu, bari mu ga wurin, ɗan zauna a nan wurin, zauna."
Cikin raɗaɗi ta ce, "Ka ƙale ni, kai wane ne? Ban san ka ba, wane ne kai? Waye kai?" Tana yi tana komawa da baya da baya. Dafin wannan macijin yana ƙara shigarta. Shi kuma Kishiran da ya ji ta ce haka, sai ya kula, yana kula sai ya ga cewa ai ba siffarsa ba ce wannan na Rukunana. Sai dai bai canja ba a gabanta, dan so yake ɗan mata wani wayo. Yana ta ƙoƙarin shawo kanta, ita kuma tana komawa da baya da baya kamar za ta ruga da gudu. Shi kuma dafin wannan macijin gaba ɗaya yana mamaye ta, sai ta faɗi ta suma. Da ta suma, Kishiran ya kirkice, bai san me zai yi ba. Shi gashi ba shi da ilimi na macizai, kuma bai san matakin da zai ɗauka ba. Sai sauri ya ɗauki macijin nan ya rataya, sannan ya sungumi Zairiyana da sauri, sai ya ɓace ya fita da gudu. Yana ta gudu a cikin ɓatacciyar duniyarsa har ya dawo gidansu Zairiyana cikin ƙanƙanin lokaci. Sai ya tsaya ta bayan gidan, sai ya dawo siffar Rukunana. Ya kuma kewayo da sauri ya shiga da wannan Zairiyana ya kwantar da ita. Su yaran matar gaba ɗaya suna cikin ɗaki ba su kula ba, amma sun ji ƙaran motsi na shigowa gida. Har suka ce, "Wane ne?" Suna zuwa suka ga babarsu a jigace a sume. Sai suka ce, "Mama, mama, me ya faru?" Suka kalli Rukunana suna, "Me ya faru, me ya faru?" Sai Kishan ya ce musu, "Ai maciji ne ya sare ta." Suka ce, "Maciji? Kadai wannan macijin ne fa wanda muke jin labarinsa, dan an ce can yake hanyar nan da kuka je ɗazu." Su ba su kula ma da macijin yana wuyan Rukunana ba. Sai suka ci gaba da tambaya suna maganganu. Sai Kishiran ya ciro wannan maciji ya nuna musu, ya ce, "Kun ga macijin, kun ga kalarsa. Ta yaya za a yi a mata magani? Ku yi sauri fa dan akwai matsala babba. Macizai irin wa'innan in suka sari mutum ana iya samun matsala gaskiya. Sai kun yi sauri." Sai suka ce, "Ai mu ma ba mu san maganin macijin ba. Ta yaya za mu san maganin macijin? Mun dai san wani mutumi a nan baya yana da magunguna kala-kala. Ba za a rasa maganin maciji a wurinsa ba." Sai Kishiran ya ce, "A ina yake? Mai sauri mana." Sai ɗaya daga cikinsu ta ce, "Bari in je raka ka, zo mu je." Sai Kishiran ya ce, "A kawai ki kwatanta min mana, ai da sai in je." Sai ta ce, "Haba haba, ke da baƙuwa ce, ya za ki san ma wurin? Kawai ki taho taho taho." Kishan ya jawo ci sosai dan ya so a ce ta mai kwatance sai sauri ya tafi. To amma yanzu sai ya jira sun tafi tare da yarinyar. Sai ce, "To mu je, mu je, mu je." Sai yarinyar nan ta ruga a guje, Kishan yana binta a baya. Tsaban munafurci kuma sai yana gudu kaɗan kaɗan. Yadda ka san dai Rukunana da gaske. Suna ta gudu suna kakkarya kwanoni suna ƙeƙƙetare gonaki har suka kai wata rumfa ta wani mutumi. Suna kaiwa yarinyar nan ta fara haki, tana ta haki, tana ta haki. Kishiran shi ma da ya ga haka sai shi ma ya fara haki. Yana ka ah. Sai yarinyar nan ta ce, "Ya kai mai hikima Zariri, an samu matsala ne, mahaifiyarmu aka ciza." Sai ce, "Wa cije ta kuma?" Sai ta ce, "A maciji ne, maciji ne." Ya ce, "Maciji kuma? To ya za in san macijin kuma? Ai ba zan san wani iri ba ne. Za ku iya kwatanta min macijin?" Kishiran bai yi wata wata ba sai ya ɗauko wannan maciji ya ba wannan mutumi. Sai mutumin ne ya ce, "Kai kai kai kai, wannan macijin ne ya sari wannan baiwa Allah? Wannan macijin ne? To ai ni wannan maciji rabon da in gansa ma an yi shekara da shekaru ai. Ballantana ma na haɗa masa magani. Kuma wannan macijin da kuke gani maganinsa yana da bala'in wahala. In dai ana so a yi makarin dafin wannan macijin, dole sai an samo wani macijin irinsa, sannan a matso dafin nasa a haɗa da jinin, sannan tukuna za a ba mutum ya sha, sannan kuma a shafa a wurin, sannan yin maganin ya kasance." Kishan ya rasa yadda zai yi don ya san babu yadda za a iya nemo irin wannan macijin. Sai ya tambayi mutumin ya ce, "To ina kake ganin za a samu irin wannan maciji?" Mutumin ne ya shiru kaɗan sai ya ce, "Eh, gaskiya ba za a samu wannan maciji ba." To da yake shi mai hikima Zariri mutum ne mai dabara sosai, sai ya ce, "To a ina wannan maciji ya sare ta?" Sai Kishiran ya gaya masa inda abin ya faru. Ya ce, "Kusa da ramin sa ne ko kuwa?" Sai ce, "Eh to ba na ce ba." Sai mutum ya ce, "Dole ne sai kin yi maza kin je wurin nan sosai ki duba in akwai rami, sai ki duba cikin ramin, wataƙila an yi sa'a a sami irin macijin a ciki ko kuma 'ya'yansa ko kuma wani abu dai da zai iya taimaka mana a sami maganin nan. Saboda haka dole sai an je wurin nan. Kin iya doki?" Sai Kishiran ya ce, "Eh, na iya doki." "To maza ga doki na, ɗauki ki je."
Sai Kishiran ya bi wannan mutumi, mutumin ne ya ba sa doki. Kishiran ya hau ya fara tafiya domin ya kai wannan wuri. Masu sauraro, lokaci ya yi na wannan littafi da muke karantawa mai suna Labarin Lukman, wanda Mus'ab Bashir ya rubuta sa a cikin shekarar 2023. Za mu dinga karanto muku wannan littafi duk ranar Juma'a ƙarfe 8 na yamma. Saboda haka masu sauraro, a danna mana like da subscribe, sannan a kaɗa ƙararrawa domin idan shirin ya zo a dinga sanar da ku. Sannan kada a manta, idan littafin ya ƙayar da kai ka bar comment. Sai an jima.